Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke ƙwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Yaya, ba na son ka ɗaga hankalinka. Ka kwantar da hankalinka, yaya.
Ta ina zan kwantar da hankalina? Tun jiya yaro ya je makaranta, a ce har yau ba a gan shi a gida ba, ta ina hankali zai kwanta, gaya mun? Kuma ba gama sanin gari yayi ba.
Yaron nan fa shegen ƙauye ne. Ka san an ce shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Nan ya zo ya dawo ya tayar da mu da na ogere. Muna cece kuce da shi akan abinci. Da ya tsaya ya ƙare mana tsallo tsaf, ya fahimci cewa babu abinci a gidan nan, sai ya wuf ya fice.
To in dai haka ne kuwa, tabbas ƙauye ya koma. Zama bai same ka ba. Tashi za ka yi ka tafi ƙauye yanzu. Idan ka je, kada ka sake ka nuna musu yaro ka zo nema. Abin da za ka yi kawai ka taso ƙeyarsa ku dawo.
Kai, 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 ina ma in tadda yaron nan a can. Wallahi ya kaga ne haka na rinka zabga masa tafi, na rinka zabga masa tsumagiya, na rinka tun daga can ina duka ina irgawa har na zo nan.
Haru, dabba ake wa tarbiyya da duka ba mutum ba. Duk cikin mutane babu wanda ya yi nasarar ba da tarbiyya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ba da duka yi haka ba. A matsayinka na mai hankali, ina ka kai ayar Alƙur'ani da take cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana? Kaga kenan matuƙar za ka yi wa mutum nasiha, to ka yi mishi ta yadda zai fahimce ka. Sannan kai a matsayinka na uba gare shi, kamata ya yi kai mishi addu'a tare da nasiha. Idan yaron ya fahimce ka, sai ya amsa. Kaga kenan an samu gyaruwar hali kafin ma ku iso gida.
Allahu akbar yaya, ai kai matsalar ka kenan, da mutum ya taso sai ka danne shi da aya. Wallahi tallahi duk sai ji jikina yayi la'asar, amma wallahi da har na yi ta tahuna, wallahi har na shaƙa, wallahi har ƙaiƙayi yake yi da ka bani umarni. Amma da kana ka hadisin nan da aya, wallahi da ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji gaba ɗaya kamar an zame ruwan sanyi. Allah ya taimake ka wannan yaran. In Allah ya taimake ka, ya ƙwace ka da aya da hadisi.
Mamman, bincike ya nuna min cewa dukkan kuɗaɗen dai da na baka ka kashe su. Kuma wannan matsala ta samu ne saboda hauhawan farashin kayayyaki. Kuɗin da nake bayarwa a sayi abincin wata ɗaya shine ya ƙare a kwana 17.
Wanda na siyayya a wurinsa wallahi ce min yayi kullum kaya sai sun ƙara kuɗi. Shi sa da na bincika cikin kasuwar na ji duk farashin ya zo iri ɗaya. Shi ne kawai sai na siyo abin da ya sawwaƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sai ka faɗa min ba, ni ma na ji da kunne na. Yanzu buhun shinkafan da ake siya 8,000, 9,000 shine ya koma 26,000, 27,000.
Baba, ko yanzu ka sai kaya ka sake koma, to baka da tabbacin za ka same shi a farashin da ka siya. Kawai kuɗi za ka bayar a tafi siyayya, sai an je za a ji farashin.
Wannan shine laifinka. Da tun da ka je ka ji yadda abin yake sai ka dawo ka sanar da ni. Ko kuma in ka siyo ɗin sai ka zo ka sanar da ni. Dan na san abin da ya sawwaƙa ka siyo ba abincin wata ɗaya ba. Kada ka sake yin haka. Lallai ne. Dole ne talaka ya gaza ci da iyalinsa.
Tafi Nagarta an cire zancen gizo kenan, ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Hai, wato ya yi shantali. Idan na tuna wannan, na tuna kunun tsamiya.
Yawwa.
In na tuna kunun tsamiya ƙauye, wallahi sai in ji kamar tattaro kana dawo. Amma da na hango na tuna noma da tuwo miyan kukan nan, sai in ji gaba ɗaya bana sha'awar in dawo ƙauye da zama, kawai gara dinga kawo muku ziyara ina komawa.
Ta lalle lalle Malam Haru, wato Haru lalle shan jarmiya ya bata ka tunda ka fara tunanin kin noma. Ni fa jira nake kawai ka gaya min cewar ka samu lafiya ka dawo gida.
Yaya, lafiya kam alhamdulillah na same ta. Da yanzu lafiya ta ras. Amma ba maganar dawa ƙauye. Sai dai in dinga kawo muku ziyara. Ina zuwa in ga lafiyar ku, idan da ɗan tsaraba da ɗan yo ko riga ce ta ɗan fara ɗan naso in ce ga wannan a ƙarasa.
Gaskiya ne.
Amma in dawo in zauna ba zai yiwu ba.
Ka to.
Ina.
Allah ya kyauta. Duk kuna lafiya? Ina ɗanka Ayuba? Ai ya Mahadi ya bugo min ya ce ya kai shi makaranta.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai Ayuba in ka gan shi sai baka sha'awa. Yaya Mahadi ya sa shi a makaranta da taimakon mu da taimakon Allah. Yanzu yaro ya natsu.
Ya kintsu.
Habba, ai Allah ya tsora shi akan turba yanzu kuma mun tashi tsaye akan yaron nan. Yanzu in ka ga Ayuba yadda ka san bai taɓa ɗauko ma hanyar kangarewa ba.
Kai, alhamdulillah.
Ya natsu.
Allah ya saka da alheri.
Yaron da dan in ya gani na zuciya sai ga ɗaukar nan gangaren gangan gangan yana tafiya. Amma yanzu Ayuba ya hango ne tun daga nesa aka fara diddike. Yana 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 abba abba na ce a yaro ya shiru.
Alhamdulillah. A yaro ya shiryu. Allah ya saka wa yaya Mahadi.
Amin amin.
Allah ya ji kan iyayenmu.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Eh.
Amma za an samu wata ƴan roba a samin kunun nan tafi da shi.
Eh, gaskiya ne. To amma kuma baka dawo nan din ba?
Eh, ni ne. A da Allah ka bar wannan zance.
Haru,
Na yaya.
to na ji daɗi da Allah ya kawo ka. Dama an jima ina shirin zan je birnin.
To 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 to.
Saboda 'yan uwa sun gaya min cewa ka kora matarka ko kuma ka mai da matarka zuwa gida, kai kuma ka koma birni kana zaune. To me yasa kai haka?
Yaya ba haka ba ne. Ka san ina da ciwon sugan nan. To kuma ciwon suga likita ya ce yana son kulawa akai akai. Kuma duk wata sai na ga likita. To ka gani yanzu yaya a ce sintiri ɗin nan daga ƙauye zuwa birni akai akan nan ba zai yiwu ba, shi za kawai sai na yanke shawara kawai sai yaya Mahadi ya ce in zama na a can.
Haru, kai ₦500 shi ne ba za ka iya amfani da shi a wata ba?
Na yaya.
To na ji, yanzu tun da Allah ya kawo ka, ina so ka zauna, ka dawo gida, ni duk wata zan rinka baka 2,000 kana zuwa ka ga likita. Ka ji abin da na ce ai.
Yaya zancen ba ta 2,000 ba ce, ba za ka gane ba yaya. Zancen ba ta 2,000 ba ce. Yanzu yaya Mahadi ba ce min idan ka je ƙauyen nan kafin la'asar ka dawo. Wallahi ce mai kan la'asar na dawo. Kuma yaya in an ce in zauna ma dastara ta tana can. Kaga dole sai na ɗauka na wanke kuma na shanya na jira ya buce kuma an sa rana an goge. Wallahi ka san mun bi sai da guga. Inda muke kwana fa yaya kin ɗakin muna da yawa kuma duk kin ɗakin na hannuna. Amma kuma ba yaya.
Haru, ni zan karɓi mukullan da kake magana, zan aika mai da shi, kuma zan sa a kwaso dukkanin kayanka a dawo da su. Sannan ka sani ya zama dole ka dawo da matarka. Ka ji abin da na gaya maka? Na ce ka ji abin da na ce.
Eh eh. Yaya. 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 Kai. Wato a dangi ma akwai munafukai. Wallahi a dangi ma akwai munafukai. Allah a dangi ma akwai munafukai. Allah. Wa. Wallahi tallahi sai na koma. In zauna a nan wallahi sai na koma.
Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan, ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro. Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance waye.
Haru, masha Allahu.
Yaya.
Gidan ka je aka ce maka na je gona?
Eh to eh.
Ni ɗin ma da aka ce min ka dawo gida jiki yayi sauƙi. Na ce bari in sauri in je gona in ɗibo musu kirare na dafa abinci in je in gaishe ka a gida.
Wai me yasa munafukai suka yawa ne yaya? Wani munafikin ne gaya maka wani a dangi ko a cikin ko bare ne shi?
Munafiki kuma?
Yaya, ko waye shi munafiki ne, dan ni babu wanda muka wannan hira da shi. Babu wanda na cewa na da gyar zama.
Subhanallah.
Da yaya Balele fa muka haɗu a wurin sayan naman miya, shine yake faɗa min, shine munafikin kenan?
A to, amma dai shi ya gaya maka haka, to ni ka gani ni ba mu yi haka da shi ba, ban gaya masa ba. Kaga saboda haka sai ka zaɓi inda zaka ajiye shi.
Maƙaryaci kenan.
Eh to, tunda wannan riga ka saka masa shi kenan. A inda ka ajiye shi a nan, to ba shi a nan. Eh, dan ban mu da shi ba. Eh, kaga yaya. Wallahi ni ciki na juyawa yake, so nake jin dan tsuguna. Eh, so nake jin tsuguna, ciki nake juyawa.
Haba Haru, ga bayi a gidanka, an ba za ka tsuguna a gida ba sai ka je bayan gari sannan kai tsuguno sai ka ce zaune gari banza?
Yaya baki ne na gidan, ciki na juya ke, ina da baki a gidan.
To Allah ya sauke.
Eh, ina da baki a gidan.
Allah ya sauke, Allah ya shirye ka Haru, Allah ya shirye ka Haru.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Yaya Balil na wuni?
Lafiya lau. Da Allah ko ka ga man ɗan Haru?
Ni kam na gan shi, ya tasar ma gonan mai gari cikin sauri.
Eh.
Ce mun yayi zai je yayi tsugunno.
To in dai ko bayan gari ya nufa da alama kila da gaske yake yi. Don inda Allah ya sa ka ce mun ka gan shi a hanyar fita gari ne, to zan iya cewa abin da nake zargi haka ne. Amma ko in ya ce ya koma lallai zai fuskanci ɓacin raina don na gaya mai ya dawo gida kenan. Amma tun da ka gan shi ya yi bayan gari, dama ina tunanin ko ya je gidan Mado ne.
Ba shakka na gani.
Amma tun da ka gan shi shikenan bari in je gidan Malam Isa.
Allah ya lafiya.
Ya Allah ya sa.
Da lafiya.
Yawwa.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake. Kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake tsoro ake. Idanu shi ko gudun duka bako yake.
Tasha za ka kai ni inda zan hau motar Kano. Amma fa kewaye nake so mu yi saboda ba na so ka bi da ni hanyar da wani ɗan garin nan ma zai gani. Dan Allah.
To ta kandas fa kenan sai mun zaga ta laba kuma ga hanya wadda za mu je a cikin minti 10 mun je mu.
Ina ruwanka? Biyan ka fa zan yi. Ko kana min kallon ɓarawon babur ne? Ka bi da mu kewaya kawai, nawa zan biya ka?
To Allah kai da mu ga harawa.
Amin.
Za ka iya biyan naira 300 kai ka ni da masu satar babur ɗin nake nema.
Da Allah mu je. 300 me? 300 me? Mu je da Allah. Mu je. Yawwa.
Nagarta.
Yaya kuma na ga ka dawo ba tare da Ayuban ba? Ko dai baka je ƙauyen ba ne?
Yaya daga can nake wallahi. Baya can.
Baya ƙauye?
Wallahi baya ƙauye yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da Ayuba har ya kwana bai dawo gida ba?
Wallahi yaya shi sa ma ban ɓata lokaci ba, na yi gaggawa na dawo don a san abun yi.
Tun da yaron nan bai dawo gida ba, ya kamata mu sanar da jami'an tsaro da kuma ba da cigiyarsa a kafafen yaɗa labarai. Assalamu alaikum. Ya gida yaya? Eh gashi ya dawo yanzun nan shigowar shi kenan. Eh ni ne na aiko shi. Laifi ya yi maka kenan. Ungo, ku yi magana da yaya.
To. Hello yaya. Yaya dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Eh wallahi na san na yi laifi. Eh ka hana ni. Eh dan Allah kai haƙuri yaya. To yanzu kuwa. To yaya. Na gode yaya. Gashi.
To. Ah, ina za kuma? Kai, ka dawo mana.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Kaga, ya isa. Ka yi bayani sai rusa kuka kake, me musabbabin kukan ne, me yake faruwa?
Haba yaya, haba yaya. Daga zuwa kawai ƙauye, daga zuwa ziyara. Kawai da ɗauko marka. Kuma wai in na ɗauko ta ma na dawo, sai na zauna ƙauye ba zan dawo nan ba. Wallahi ba.
To tun da ya ce ka zauna, ai sai ka zauna bayan na tura ka ba, ni za a gaya wa ai sai in san matakin da zan ɗauka a kai ko?
Kai yaya, kai wallahi. Allah ba zan iya zama ba, Allah. Kawai dai ka masa magana. Ka dai masa magana, Allah yaya ka zauna ƙauye.
To tsaya, tun da farko laifinka ne.
Amma ka yi haƙuri, zan san yadda zan yi da shi, zan yi mishi magana.
Kai masa magana, amma wallahi yaya in ka na zauna ƙauye. In kana zauna ƙauye sai dan amari aka sani. A ɗaure ni a turke sai in zauna ina kuka ana bani abinci kamar akuya, amma in dai kafa ta Allah yana dawo.
Ya isa, ya isa.
Yaya ban ne kuka da Allah.
Na ce ya isa haka, me amfanin kukan mutuwa haka ne?
Mai bambancin su yaya? Mawaƙin nan ba ta cewa yayi kowa ya gida birni ya sai da ya koma ƙauye rayuwarsa ta jigita. To ni sauƙi rayuwarta ta jigita.
Ranka yaɗe, da ni da mai shari'a da Alhaji Ammani mun yanke hukuncin zaɓar gidanka a matsayin gurin da za mu ringa zuwa domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi unguwar nan.
Ai haka DPO?
Ai an yi ma ranka yaɗe, ba kuma ba ne ya sa muka yi haka sai don bin cancanta. A zahirin gaskiya gudunmawar da kake ba unguwar nan ta fi tamu, mu da ka zo ka same mu a unguwar da daɗewa ba mu yi wa unguwar abin da kai ka zo ka mana a ɗan ƙaramin lokaci ba.
To, Allah ya taimake mu wajen magance abubuwan da suka addabe mu. Tun da ka taso daga aiki na so ka zo mu zauna, to amma saboda tunanin yaron nan da abin da ya same shi ban iya yin haka ba.
Yau ranka yaɗe, ni har ka tuna mun ma ya kuka da DPO akan waccan maganar?
Jiya ma da kansa ya kira ni, kuma ya tabbatar min da cewa suna iya ƙoƙarinsu a kan lamarin.
To Allah Ubangiji ya bayyana shi.
Amin, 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 amin. Amma duk da haka ya kamata mu zauna gobe kafin ka tafi, don mu tattauna batun haure-hauren da ake yi mana a unguwan nan.
Ranka yaɗe, ya kamata domin mu kalli tsarin da za mu yi domin tsayar da wannan matsalar da ke faruwa cikin unguwar nan.
Yanzu yaya, saboda magana Haru ne ka dako wannan sammakon?
Au, mamaki ma kake yi? Na ce mamaki ma kake yi? Ni in buɗi baki in ce wa Haru kada yadda ya zo, amma ya kamo hanya ya zo, kuma kai na kira ka na gaya maka, amma ka kasa tilasta shi ya koma, shine kake mamakin zuwa na?
Ba mamaki nake yi ba. Ai tun da ka sanar da ni kai ma ka san ya zama dole gare ni in tirsasa shi ya koma ya baka haƙuri.
To kai da shi kun jinkirta, ni kuma na gaggauta. Domin kai kafi kowa sanin halina. Ni ba na ɗaukar reni da bijirewa magana.
Gaskiya ne yaya, gaskiya ne. Idan muka bijire maka to wa za mu yi wa biyayya kenan? Babu. Don haka ni da Haru mun yi laifi kuma mun yarda da laifinmu. Don Allah ka yi haƙuri.
To na ji, na haƙura kamar yadda ka buƙata, amma ka sani maganar komawar Haru ƙauye ya dawo da matarsa ya zama dole, kamar yadda na yi wannan maganar tun farko.
Kamar yadda ka faɗa yaya, haka za a yi in Allah ya so ya yarda. Amma yanzu mu shiga ciki ka je ka ɗan huta kafin a gama abin kari. Ka yi haƙuri.
Wada, tashi da Allah. Wallahi gidan nan akwai matsala. Akwai gagarumin matsala a gidan nan.
Wace irin matsala kuma?
A'a, ka san ai da na je ƙauye yayi balale cewa sai na zauna. Ka gane in zauna kar in dawo. Ni kuma na ƙi na gudu na dawo. To yanzu haka magana da nake maka yana cikin gidan nan, kuma ka san in zai koma cewa zai mu tafi tare. Wallahi.
To kuma shi ne matsalar?
A.
Shi matsalar ka dai. Ai wannan bata shafa kowa ba, kai kaɗai ta shafa kawai. Kuma kawai sai ka tashe ni ina bacci ka ce.
Yanzu balale duk zaman da muka yi da kai a gidan nan ba amana kenan. Yanzu matsala ta ba za ta iya zama matsalar ka ba. Ashe ba zaman amana muka yi balele? Yanzu ashe balele ko matsala samun ka ba ta shafe ka ba? Za ka iya rabuwa da ni?
Eh, a'a, gaskiya ne baka faɗa kuma, gaskiya ne, gaskiya ne, abin da ya shafe ka ya shafe ni.
To yanzu abin da nake so da kai. Yau alhamdulillah, kai ma abin da shafe ka shafe ni.
Gaskiya ne.
Zaman amana kenan. Abin da nake so da kai, dan Allah balele, ni zan fita.
Ni ne kuma balele saboda tsabar ruɗewa?
Ya haƙuri, ya haƙuri wada, ya haƙuri wada, ya haƙuri. Abin da nake so da kai wada.
Ca, lalle balelen nan ya tayar maka da hankali.
Dan Allah kai ƙasa ƙasa.
Ya yi balele to.
Kai curu mana. Ni zan fita. Zan je in tare a masallaci. Duk lokacin da na ogere gama girki, dan Allah ka taho min da na masallaci.
To raba bi kenan kawo maka rabi.
Kai me sabon abun arziki da kai ne wada?
A'a, ka kira ni balela tunda duk balele ya shiga ranka.
Dan Allah, kaga dan Allah ka kame haka.
To ai saboda zirga-zirgar zuwa masallaci in dawo kaga ya kamata in raba biyu in kawo ma rabi.
Kaga ni dan Allah ka kai karkai haka, dan Allah dan Annabi.
To.
Bari in leƙa idan na tabbatar yana cikin falo shi da yaya Mahadi, Kawai zan fice sai masallaci dan Allah da
Ka zama waliyin dole.
Eh, da na ƙogere ya gama.
Ko itikafi za a shiga ne? Kana wani rarrafe kaman mage.
Kai dai shirunka. Kai dai shirunka.
La ilaha illallah.
Nagarta komai ka gan shi a tsare kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake.
Mai gida har fa baya gidan nan.
To ina ya je da sassafe haka? Jiya ba bai kwana a ɗakin ba ne?
Ni ma dai abin da ya bani mamaki kenan. Duk inda yake zuwa tare muke zuwa. A kaso 10 duk inda muke zuwa da wahala a ce ɗaya ba mu je tare da shi ba.
Wai dakata, ba da Haru muka yi sallah asuba yau ba ne?
Eh, tare da shi muka yi sallah asuba har ma ma koma ma kwanta tare. Kafin ma mu bacci sai da muka ɗan yi shiranmu. To ina tashi kuma na farka ban gan shi ba, ya fita.
To shi kenan. Ba damuwa, je ka kawai. Je ka.
Ya kai haka ta faru?
To ba wanda zai iya sani, amma ni tunanina yana bani saboda kasancewarka a gidan nan shi ya sa Haru ya yi wannan halin.
Because of me?
Yes.
Why?
To waye sani?
Amma kuwa idan ya zama cewa saboda ni ne Haru ya yi wannan abu, ina tabbatar maka da cewa zai fuskanci fushina, ba zai ji da daɗi ba.
Ni ko a shawara ta ba haka ya kamata a yi ba. Tunda za ka koma, sai ka bari idan ka koma zai yi ƙoƙari ya dawo. Ni kuma yana dawowa ba zan raga mishi ba har sai ya fita ya tafi ya same ka a ƙauye. Kuma ka ga wannan abin da ya faru babbar riba ce a ce na ƙasa da kai yana jin tsoronka a duk lokacin da ya san ya yi maka wani laifi.
Haka ne, saboda bai kai matsayin ma da zan tsaya in jira shi ba.
Ko ɗaya, ko da wasa. Ko da wasa bai kai ba.
Okay, no problem. We will see.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Abubuwan da suke faruwa a gwamnati mu sun kai matuƙar ɓata min rai ƙwarai da gaske. Nake ganin ina ba mu shawara me zai hana mu nemi ƙarin 'yan sintiri. Kuma kowane abu za a ba su zan ringa fitar da kuɗin daga cikin aljihuna. In dai za a magance wannan 'yan iskan yara, me amfanin dukiyar da Allah ya ba mu in har ba za mu magance damuwar da take damu da ita ba?
Alhaji Ammani, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa. Domin ka kawo wannan gudunmawa a kan gaba. Dama kuma 'yan sintiri sun yi mana ƙaranci, ƙarancin ma sosai.
A ranka shi daɗe, abu na gaba da ya kamata mu yi kuma shine yi wa ƙungiyarmu ta 'yan sintiri rijista, wadda hakan shine zai ba da damar take aiki tare da dukkanin jami'an ɗamara, kuma musamman ma 'yan sanda. Kuma ranka daɗe, wannan aikin ni a bar min shi a wurina, insha Allah zan yi mata rijista.
Gida yana godiya da wannan gudunmawa taka, mai shari'a.
Ranka ya ni a matsayina na tsohon ɗan sanda zan ba da duk gudunmawar da ta dace ta ɓangaren 'yan sanda wajen ba su horo da zai daidai da abin da jami'an tsaro suke yi.
Masha Allah, abubuwa sun yi daidai. Amma ni a tunanina ina so mu raba ayyukan nan ɓangarori daban-daban. Mu yi tunanin sama wa matasan da ba su da aikin yi sana'a, domin barinsu ba sana'a za su iya zame mana matsala a gaba. Abu na biyu, masu buƙatar komawa makaranta, mu yi iya ƙoƙarinmu nan ma mu ga cewa sun koma makaranta don gudun kada su haɗe da ɓata gari. Sannan su kansu waɗanda suka kangare ɗin, dole ya zama wajibi gare mu mu haɗa kai mu yi nazarin yadda za mu ɓullo musu. Akwai wanda za mu kira su, mu zauna da su, mu fahimci juna tare da su. Amma waɗansu kuma dole sai mun biyo ta bayan gida.
Eh, Alhaji Mahdi ne, wa ke magana? Ah, Ayuba. Ya za a yi na kasa gane muryar ɗana? Dakata, dakata don Allah, mu yi magana yanzu ba sai an jima ba.
An kashi daɗe ko su ne suka kira?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.